Abubuwa bisa ga theory, bisa ga abubuwa da suka karanta da labarai da suka ji. Inda a wancan lokacin an ɗau shawarar ilmantar da Bafulatani tare da shugabannin su Fulanin da suke ƙasa, abin da muke kira wannan bottom top, da haka aka yi, da watakila labarin yanzu ba haka yake ba. Amma da yake abin an yi shawara ne daga sama yayyo ƙasa ba tare da la'akari da sanin al'adu da kuma yanayi na shi makiyayin ba, sai aka tsaro abu gashi nan abun tsarin mai kyau ne, amma kuma yadda za a tafiyar da shi ba zai yiwu ba, don ba a ɗauko ilimin su wanda abin zai shafe su an sa a cikin harkar ba. Shi yasa za ka ga yau sai ka ji tsakiyar daji inda ba kowa, sai ka ga gini a gine a rufe da komai, an yi magana sai a ce a makarantar nomadic ne. Wanda baƙon bai sani ba sai ta mamaki, to ya za a zo a gina makaranta a tsakiyar daji ba kowa? Ko da aka gina, rigan Fulani ne a gurin, su kuwa matafiya ne. Ruwa da ciyawa take kawo su guri, kuma ruwa da ciyawa take kai su za su tafi. Sun gama zaman su a nan, sun yi gaba, sun tafi sun batta. Inda lokacin da aka shirin wannan tsarin da an sako su ciki, watakila da shirin da ba haka ba ne, da watakila sun taimaka wa gwamnati wajen rashin kashe kuɗi. Maimakon gine-gine, watakila za su ce wa gwamnati, ai makarantar temporary za ku mana na tampol, in za mu tafi sai mu naɗe abinmu mu tafi a inda za mu tafi. Dukkan inda za mu tafi kuma muna iya neman malami kuma da ya ci gaba da abubuwan da ake. To, sai ba a yi tsarin na wannan ba. Kuma inda an bi wannan tsarin, su kansu nomadic education wajen ɗaukan malamai da za su kwantar da Fulani makiyayan, za su tsara malaman ne wajen bin makiyayan.
Wato tsarin tafi da gidanka.
Inda tafi da gidanka. Idan makiyayi ya bar nan, misali ya bar Abuja ya koma Niger, automatically ya shiga hannun nomadic education na Niger. Kaga ya zama talakansu, in yi reporting ɗin kansa, su kuma daman tsarin su na ilmantar da Bafulatani matafiyi ne. To kaga daman akwai ajinsa ajiye da abubuwan da zai zauna, watakila na tampon ne ko wani abu da malamai. Kaga kawai malami za a yi magana, akwai Fulani da suka zo guri kaza, suna nan da yawan su, yawan su ya kai a kai musu malami ya rinka ba wa 'ya'yansu ilimi kafin su tashi. To ba a yi wannan tsarin ba. Shi yasa kake ga zaka je ga makarantu a daji babu kowa. Faɗan manomi da makiyayi kuma siyasa ta shigo ta gurɓata shi. Maimakon da akwai fahimta da zaman lafiya, yanzu wannan fahimtar ta zo, rashin fahimta ya cike wannan gurbin, zato na ƙeta da sauransu yanzu shine abin da yake faruwa tsakanin al'umma. Akwai maganar siyasa, bambancin siyasa wani lokaci yakan shigo ciki, bambancin addini yakan shigo ciki, bambancin kabilanci yakan shigo ciki. Abin da ya sa a harkar manomi da makiyayi bambancin addini da kabilanci ba shi da wuya ya shigo ciki shine cikin tsarin Ubangiji sai ya sa dukkan makiyayan Najeriya masu shanu sai suka zama na Fulani ne, al'ummar Fulani ne kawai, kabilar su ɗaya ce. Kuma dukkansu sai ya zama na musulmi ne, addinin su ɗaya ne. To kaga dukkan inda suka samu matsala da wata kabila, zuriya na kabila guda ɗaya a guri, kaga babu wuya a maida faɗan nan ya zama na addini. Dukkan inda suka samu matsala da community mazauni wanda mabiya addinan Kirista ne, to sai kaga babu wuya ɗan siyasa zai iya maida abin ya zama a rikici na addini. To wannan shi ya gurɓata al'amarin, da kuma sakaci na gwamnati da suka daina amfani da masarautu na gargajiya. Kuma janye haraji da jangali shi ma ya kawo matsala babba. Da lokacin da masarautu suke karɓar haraji da jangali a gurin makiyayan nan, sukan kula da makiyayan kuma sun san su waye suke zaune tare da su a gurin. Rashin jangali da haraji ya sa yau basarake bai ma san wani irin Fulani ne, baƙi ne ko 'yan ƙasa ne suke zaune a ƙasarsa ba, don baya amfana da komai da wurinsu. Saboda haka ba damuwarsa ba ne ya sani, tunda gwamnati ta janye wayannan power ɗin a ƙarƙashin su. To kaga wannan ma sai ya zo ya zama babban ƙalubale wanda a yau basarake a ƙasansa ba zai iya sanin makiyaya nawa ba ne, shanu ma nawa ne a ƙasarsa ba. Ba shi da tsari wanda zai iya sanin wayannan abubuwan.
Kuma sanin wa'innan abubuwan yana taimakawa sosai wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin, kuma wajen ƙoƙarin tabbatar da idan laifi ya faru a wuri, akwai wanda za ka iya kamawa ka ce laifin a gurinsa ya faru, sai ya fito da wanda suka aikata laifi. To babu su, baka ma san su ba, baka ma san shugabanninsu ba, ta yaya za ka yi haka? Wannan shi ma ya zo ya zama na babban ƙalubale. Daga nan wani al'amari ba a kula da shi sosai ba, sai girma, sace shanu kuma yayi yawa. Da ana satan ɗaya biyu a bisa a karɓo, sai ya zamana yanzu shanun dubban su suke ɓata. Sai ya zamana ma barayin shanun sun yi ƙarfin da ma yanzu ba ma da dare suke zuwa suna sanda suna koran shanu ba. Rana a tsaka ido yana gani za su zo su share shanun dukkan makiyaya da suke wani ɓangare guda, duka su tafi da su. Kamar a Kafin Koro a shekarar 2023 da ya wuce, a wajen February ina jin wata na biyu, a Kafin Koro akwai ran da aka kwashe, aka zo aka kore shanu 1,720 a rana guda na makiyaya da suke wani yanki gabaki ɗaya. To kaga sakaci na gwamnati ya sa wani al'amari ya girma, aka kasa magance shi. In ba haka ba, yaya za a yi shanu 1,000 su ɓace kuma a kasa samun su kuma har abada sun tafi?